Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ya Arman, kashi na uku. Umi je ta shigo ita da amma da kallon mamaki suka dinga kallon su. Ummi da ya taɓa baki ta zauna, amma ko mamaki irin taurin kai irin na Aira take. Amma sai ta gaishe shi amsa yana mata dariyar. Yana mata dariyar ya faɗi. Inda ta shigo tsaki ta za ta ce, "Oni Halima, ina ganin rayuwa yaran zamanin nan ba ku san ta ida ba, wallahi ai yara ba ku da aiki. Ai yara ba ku da aiki sai wani rungume rungume, kai ni dai na kusa korar ku wallahi, a daina shigo mun ɓangare he akan me?" Ta ƙarasa faɗa tana zama tare da miƙe kafa. Sai suka kamar ba da su take ba, sai ma ci gaba da gyan ɗin suka yi. Ina haushi ne ya cika ta ce, "Ku tashi ku fita," tare da nuna musu hanya. Turo baki yara ce ta ce, "Ke dai tsohuwar nan ba kya son zaman lafiya, me aka yi miki kuma?" "Ubanki aka yi mun, ku tashi ku fita na ce." "Ba za mu fita ɗin ba, ki ɗauke mu ki fidda mu," ta faɗa tana murguɗa baki. Salati na ce tare da goge hawaye ta ce, "Ni kike zagi Hajara, amma albasa ba ta halin ruwa ba, ba ki biyo halin mai sunan ki ba. Yar uwata ba haka take ba, kai amma wallahi an cuce ta da aka saka mata sunanki. Kai co, Adda Jaru, Allah ya ji kanki ya sa kina cikin rahama. Ke kuma bari in je na faɗa wa banki kina zagi na." Jin kai sanya yar saurin tashi tare da rukwanin inna. Dan ta san idan ta kai ta wajen Abba ta kaɗe. "Haba my lovely inna, wasan jika da kaka ne fa. Ni ina ni ne ina yi miki rashin kunya, wa ya haife ni a garin nan?" Inna ce ta tsuke baki ta ce, "Ba wani daɗin bakin da ya kawai zaki min." Ta kama hanyar fita ta sauri ta biyu da rukota. Ta ce, "Na dawo zan bar ki na turawa. Ai kina so ko?" A lokaci guda na ta saki fuska ta ce, "Da gaske yake yar nan?" "Yi mana inna, da gaske, amma sai kin dawo kin fasa zuwa." Juyawa inna ta tana washe baki ta ce, "Dama ai wasa nake miki albarka. Ai duk cikin 'ya'yan aboke kika fita zakka ba kamar waccan zakalkalar yarinyar ba da ba ta da aiki sai latsaura. Fara alawa ba ta iya kawo mini." Ta faɗa tana kallon Ummi. Aira ko dariya ta yada riƙe ciki jin an taɓo Ummi. Ita ko kallon inda inna take ba ta taɓa ba ta yi ba, sai ma ci gaba da chatin ɗin ta da ta yi. Arman duk da bai ce dariya ba sai da ya ɗan dara duk irin diramar da inna da Aira suke sha. Bayan Aira ta kawo inna cakulet ɗin, Arman ya tashi ya ce, "Cutie, zan wuce." Kamar za ta kuka ta ce, "Yanzu ka zo fa." Baro idanuwa ya ce, "Kai cutie, na fa jima." Cike da shagwaba ta ce, "Ni ban gaji da ganin ka ba." Durgusa ya tare da raɗa mata wani abu. Ai kuwa sai jiya kai ta kilgare da dariya ta ce, "Promise ba yaya?" Ɗaga mata gira ya ce, "Da gaske nake." Tsalle ce ta ce, "Na gode ma yaya, sai an jima." Tare suka fita sai da ta ga shigar sa mota tana mishi barbar tukunna ta koma ciki. Tana shiga lokacin yana ta shige ciki. Ummi kuwa wurga mata rara ta ce, "Ke dai wallahi kin zama jaka. Jiya jiyan nan fa bai gama jibbaki a kan shi. Yanzu kuma a gan ku tare. Ke da ba kya son ciwon, ke da baki san ciwon jikinki ba." Turo baki gaba ta ce, "To ina ruwanki?" "Babu ruwana, jiki magayi," ta faɗa tana ci gaba da latsa wayarta. Tsaki Ara ta ja kasa kasa, amma ko kallon uwar ta take. Kallon tausayi dan sosai ta jima da ganewa Aira da Arman sun jima da fara son junansu. So kuwa ba na wasa ba, don wannan abin nasu ya fi ƙarfin a kira shi da shakuwa. Washe gari su Aira ba su da jarabawa, sun gama WAEC suna ɗan huta kwana 2 kafin a fara NECO. Hakan yasa bata je ko ina ba. Wajen ƙarfe 2 ta leƙa ɓangaren su wanda rabon da ta shiga tun sanda Abba ya dake ta. Bayan ta gaishe da mama da ke falo ta wuce bedroom ɗin mami. Kwance ta tarar da ita alamar ba ta jin daɗi. Cike da damuwa ta ce, "Mami, me ya same ki?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ba komai, da sauƙi, ba na jin daɗi ne amma na samu sauƙi." Zama ce bakin gadon ta da ta, "Allah ya ƙara sauƙi. Ke ma mami ki daina haihuwar nan, gaskiya ni kunya ma nake ji. A ce uwata za ta haihu ga sai wahala kike sha. Idan na haihu ki ce ɗan ko ƴar ba ƙanin ki ba ne. Ba shi kenan ba mara kunya. Ko biyan ne har za ki dinga yi min complaining. Masu yaya 10 su ce me. Ke ina ga ki ɗaya kike so a haife ki ma ko? Ko dan ki riƙa juya ni yanda kike so ko?" Dariya Ara ce ta ce, "Ya haƙuri mami na, ba haka nake nufi ba. Wahalar da kike sha ce ba na so. Na ji dai, na ji.
Ya jarabawar? Mami, yau ba mu yi ba sai wani satin, amma alhamdulillah. Masha Allah, Allah ya taimaka, ki dage Aira sosai. Ki ci JAMB ɗin nan yanda ake so. Ki dage ki ci WAEC da NECO yanda wata shekarar makaranta kawai za ki tafi. Ba na son shiri ta nan da kika fara koya Aira. Kin ga dai mahaifinku karatu yake so ku yi tun daga kan yayyinki. Kina gani da idon ki sai da suka kammala digiri ɗin su aka yi musu aure. Ba tare da sun ba iyayensu matsala ba. In ma akwai soyayya a ranki ki cire ta Aira, kin tabbatar mahaifinku baya son kula-kulan samari. Kar ki ja ki samu matsala da shi, kin san shi mutum ne ɗan aƙida. Na haka ki saki mai da hankalinki. Ki yi karatun ki, kin ji ya ta, kar ki bani kunya. Tunda mami ta fara magana Aira take saurara da sai ta gama ta ce insha Allah mami ba za ki same ni da matsala ba. Sannan ta yi ta ce bari na je ne sallah, na ga ana kiran sallar la'asar. Ko da ta fita da kallo mami ta bi ta. Ta yi mata maganar nan ne ba don komai ba sai don zargin da take na Aira soyayya suke da Arman. A zuciyar ta ce Allah ya sa ma ba tunanin. Allah ya sa tunani na ƙarya ya zama ba gaskiya ba, muddin Aira da Arman soyayya suke akwai matsala. Ba ta son yadda ta zama farin silar raba wa'annan yan uwa, ƴarta ma ta zo ta ƙara zama silar ƙara rugujewar zumuncin iyayensu. Ta san Arman bai da wani aibu, amma kuma soyayyarsu da Aira ƙara ruguza abubuwa za ta yi da dama. Ta jima tana tunanin al'amarin kafin ta tashi ta shiga banɗaki don ɗauro alwala. Aira bayan ta yi sallah kwanciya ta falon inna tana kallon wani series. Inna ta fito daga ɗakin ta tare da waya a hannunta ta miƙa wa Aira ta ce amshi in ji Mujahid. Cike da sauri ta karɓa ta gaishe shi, ya amsa tare da tambayar ya take. Ta ce lafiya kalau. Ki shirya nan da minti 30 ina nan zuwa, za mu fita amma ba zan shigo ba don sauri nake. Zan kira ki a wayar inna sai ki fito. To ya ta faɗa cikin sauri kafin ta kalli inna ta ce inna kin san Abba ya faɗa mata ta daina bari na fita. Miƙa mata a wayar ya faɗa. Miƙa wa inna waya ce daga ɓangaren shi ya ce wa inna, inna dan Allah an jima zan zo fita da Aira, zan yi miki siyayyar kayan marmari ta kayan miki. Wata baki na ta ce to ɗan albarka sai ka zo. Kai ni dai na yi sa'ar jikoki wallahi. Dariya Aira ta yi nan ita da Arman sun san lawan kashe bakin inna. Dan tana da sauƙin kai in dai akwai kayan maƙulashe. Kafin lokacin da ya ce har ta shirya sosai ta kyau cikin bulo ɗin a baya. Jikinta duk stone ne. Sosai ta mata kyau, kusan yadda bulo ɗin abu ke karɓar farar fata. Flat ɗin takalmi ta saba ta yi wani make up ba sai hoda da kwalli kawai da ta sa. Amma haka ta kyau ta fito kamar wata balarabiya. Tana gama shiri inna ta kawo mata waya. Ta karɓa ya ce gashi nan ya zo. Tana fita ta hango motar shi ɗan nesa da gidan, tana zuwa ta buɗe. Ta shiga. A hankali ya ce wow my cutie. Ke ce kuwa? Murmushi ce tare da rufe fuska. Yau kuma ni ake jin kunya? Cikin muryar ta ce ya ai kai ne kamar yau ka fara gani na. Murmushi ya ce kin yi kyau ne shi yasa. Kallon shi ta sosai ya yi kyau cikin da kakiyar da shi. Milik ta sha aiki. Shi kanshi abin kallo ne, hular shi ta yi kala da takalmin shi da kuma agogon shi. Ai ya kama fi ni kyau, ka ga yadda kai kyau kuwa kamar wanda fa zai je zance. Murmushi ya ce ai zancen na zo ki raka ni. Ya faɗa yana ta da mota. Lokaci guda ta canza fuska tare da cewa hmm. Daɗi ya ja zuciyar shi na ganin kishin shi a ƙwayar idonta. Dukkan su shiru suka yi na ɗan wani lokaci kafin ya juyo kalle ta ce my cutie ya kika yi shiru ko ba za ki raka ni zancen ba? Kallon shi dai tare da turo baki ta ce ni ba zan je ba. Dama ka san wajen budurwarka za ka je shine ka ce mun shan ice cream za ka kai ni? Cike da so da ƙauna yake kallon ta don sosai kuruciyar da take burge shi. Ya ce to saboda me ba za ki raka ni ba? Saboda ba na son ta. Dariya ya sosai kamar ba shi bai ce ina kika santa da zaki ce ba kya santa. Turo baki da ta kau da kai gefe. Sosai ta bashi dariya ganin yadda take kishi. Ido buɗe, ko wannan alamar kaɗai ta tabbatar mai da airan shi ita ma tana son shi. Wuraren shaƙatawa sosai ya kai ta, sai da ya fara kai ta ta sha ice cream. Suka sha hotuna a wayar shi. Mutanen da suka sani sai mamakin ganin shi da budurwa suke. Dan sun san Arman mutum ne mai kamun kai, ba kowace mace za ta iya tunkarar shi ba ma ta ce tana son shi.
Bare shi karan kanshi ya ce yana son ta. Sosai Arman yake burge mutane saboda ba shi da girman kai. In ba sanin shi kai ba, ba za ka ce ɗan gwamna ne ba, don ko security bai fiye fita da su ba. Sai da ya kai ta guraren shaƙatawa da shan ice cream sosai ya kashe mata kuɗi. Inda ya kai ta shopping ta zaɓa abin da take so. Yawanci dai turaruka ta zaɓa da alawa da ta jibgo kamar ba gobe. Shi ko sai ƙaro mata yake. Idan bata ga wata ba ma sai ya ce cutie ga wata. Bayan sun gama ya wuce da ita wani makeken shagon sai da iPhone. Lokacin har an gama kiran sallan magariba. Suna shiga masu shagon suka gaishe shi cikin mutuntawa ya amsa. Kallon Aire ya ce, "Baby, ta ni zaɓen waya. Waya zan canja, wacce kika ta dace da ni." Murmushi ta ce, "To yaya." Nan suka fiddo mata wayoyi tun daga 5S har zuwa iPhone 13. Ana ɗauko 13 ɗin ta ce, "Ya wannan ta yi, kaga ita ce ake yayi yanzu." Tambayar siya kuɗin ta suka faɗa mishi kusan 700 da ƴan kai. Nan take musu transfer yasa aka sanya mata kwaba mai kyau tare da yin rijistar sabon layi. Tukunna suka fito. A hanya sai santin wayar take har suka iso bakin gate. Ganin bai fito bai sanya cewa ba za ka shiga ba. EQT sauri nake. Kin dai iya za ki dai iya ɗaukar kayan nan ko kuwa na shigar miki da su? Murmushi ce ta ce, baya kamar wasu da yawa zan iya. To shi kenan. Tana niyyar fita ya ce, za ki mance wayar ki. Zarar ido sai ta ce, wayata kuma? Inda ban da waya ya kamanta wadda muka siyo nake nufi take ce. Yaya tawa, ta faɗa cike da nuna mamaki. Mika mace ya ce, za ki ga namba ta a ciki na miki sai da zan dinga kiran ki ta nan idan za mu yi waya. Farin cikin da take ciki baya misaltuwa. Tasowa ce ta rungume shi, ai kuwa yana ganin tato ya kauce yana dariya ce, "Cutie, kin fa girma." Cike da murna ta ce, "Na gode yaya, ban san da wani irin baki zan gode maka ba, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Sai jiki ya waye take wai ta ce, "Amin cutie na, ba na son godiyar na haka, kin fi ƙarfin komai a wajena." Murmushi ta sakar mishi kafin ta ce, ya to ta ya zan faɗa wa in gida kar Abba ya ƙwace, ka san bai fara barin mu riƙe waya ba, musamman ma ni. Idan ya ji fa zai iya karɓa. Ashe baki da wayo baby, kar ki sake ko da wasa wani ya ganta, bari har ma a san ni na sai miki. Ni ma na sai miki ita ne ba don komai ba sai dan na dinga jin muryarki ko da na koma wajen aiki. Amma kin san ni ma ba na son abin da zai dinga zame miki matsala a gida. Ni zan wuce yau, sai gobe idan na leko. Na gode ya, insha Allah ba wanda zai ganta, ta faɗa cikin murna. Sannan ta ɗauki sayayya da suka yi ta cikin gida, sai murna take wai yau ita ce da waya. Wayar ma yar yayi. Ko da ta shiga ta yi sa'a babu kowa sai inna. Nan ta bawa inna sayayya da Armani mata. Ta yi ciki sai tsallen murna take. Nan take ta jona ta caji, sai da ta cika tukunna ta buɗe. Tana buɗewa ta ga ya turo mata data kusan 10 gigabyte. Cikin sauri ta shiga ta dinga ɗauko apps. Har su WhatsApp da Insta da TikTok duk sai da ta ɗauko. A ranar da yi setting ɗin komai. Dan daren ma sai da suka kusan raba dare suna shan hira da Arman, sai da ya ga ta fara jin bacci. Tukunna ya yi mata sai da safe. Washe gari bayan ta yi sallar asuba har za ta koma sai ga kiran shi. Sai da ya tambayi lafiyarta daga nan bata koma ba, ta ɗauko lambobin 'yan classmate ɗinta wanda take da su a littafi. Duk ta kwabe ta buɗe WhatsApp ɗin ta musu sallama. Zumuɗin wayar ya hana ta koma bacci, ta shiga nan ta shiga can, sai wajen 12 ta fito. Bayan ta yi wanka ta sa riga mara nauyi. Gaishe da inna ta yi tukunna ta wuce ɓangaren su. A babban falo ta tare da Abba, ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa mata cikin sakin fuska. "Mama na, ya jarabawa yau ba ku yi ba?" "Alhamdulillah ba, sai gobe za mu fara ne ko ɗin." "Masha Allah, Allah ya taimaka. Ku dage kin ji, Allah ya muku albarka." Cikin jin daɗin ada Abu ta amsa da amin. Sannan ta wuce cikin bedroom ɗin mami ta gaishe ta tare da mata ya jiki. Ta ce, "Da sauƙi. Mami, babu abin da za a yi miki, ba kya buƙatar komai?" "Iya Aira, ba abin da nake buƙata, mai aiki ta gama komai. Sai dai zan aike ki gidan maman Zara, ƙawarta da ke Ɗorayi. Kin gane gidan ko?" "Imami, na gane ta, ai muna zuwa tare."
Yawa, to can zaki. Da kin je ki ce ni na aiko ki, ta baki saƙon ki kawo min. Ki gaishe ta. Sannan ta zaro 1000 da kai ta ce, gashi ki hawo lafiyar. To mami, sai na dawo, ta faɗa. Sai da je ta ɗauko dogon hijabin ta har ƙasa tukunna ta tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.